A cikin abin da muke yi akwai tagomashi, muna koyawa, kowa ya zo ya koya, kuma za a iya jin labarin waɗanda suka yi, ana dan basu dan wani abu haka na sayan data, dan wani dan tukuici ko wani abu haka. So amma ba sai da wannan ba, ilimin nan ya fi abin da muke bayarwa amfani, ya fi komai. Wannan muna bayar da mu insan da mu kwaɗaita wa mutane shi, amma ilimin ya fi amfani. Komai ɗin a buɗe ki. A yanzu kana so ka je ka koyi komai, akwai shi a YouTube da page mu, kuma muna sa ran za ku ya haɗa za su gani. Ya sunana Ibrahim Said Ahmad, ni malamin makaranta ne a Jami'ar Bayero University Kano, kuma yanzu ina postdoctoral research a University of Northeastern University da ke ƙasar Amurka. So ita manufar kafa wannan, saboda yanzu gaba ɗaya ci gaban duniya ya dogara ne da akan watan fasahar da ake kira artificial intelligence. So kuma ya kamata a ce matasanmu su ma an tafi da su, saboda wannan shi zai taimaka wa bunƙasa ƙasarmu. Idan ƙasa ta ci gaban ƙasa ya dogara akan fasahar artificial intelligence, so idan matasa da 'yan ƙasa kuma ba su iya wannan ba, so sai kasance ƙasar gaba ɗayan ta ce ba za ta ci gaba ba, so ba su da ilimin ci wannan artificial intelligence. Kuma duniya yanzu ta zo ta zama yanayi ne koyarwa sai ka shiga aji kuna kai da kai da mutum ba ka koya mai. To tunda mu muna da hali da za mu taimakawa muga cewa matasanmu da al'ummarmu sun samu ci gaba, to shine muka ce to dole mu yi fasahar wato social media din da duk abin da ya samu mu koyar. Da dai shi wato fasahar artificial intelligence idan babu ita ba ci gaba. Duk wani ci gaba ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren bunƙasar tattalin arziki, ta ɓangaren ilimi, duka da artificial intelligence ake. Yanzu in za ka yi karatu da AI za yi, in za a yi bincike sata, barayi, insecurity, AI ne. Harkar ci gaban ƙasa, economy, menene, AI ne, komai shi ne. Watan yanzu saboda AI ne yake trending a duniya, yake samun bunƙasa dogaro da ci gaba. So muna iya kallon shi zai taimaka matasa ta fuskoki da dama, amma zan kalli fuskar da muka tafi damun matsala. Misali shine rashin aiki. Saboda bunƙasa da ci gaba na ɓangaren AI ya ci ya sa ya fito da opportunities, kuma ce kasuwanni ko buƙata na mutane da suke da gogewa akan harkar wannan artificial intelligence ɗin. So kuma duka matashin da yake da wannan gogewa, so zai iya samawa kansa aiki, sannan kuma zai iya watan ya dinga yi akan kansa kenan, sannan kuma zai iya samun abu da ake kira shi wani sabon abu ne fito ta gona kamar cewa remote jobs, aiki kana zaune a ɗakin ka kana bacci za ka iya yi saboda kana da wannan gogewa. Ni yanzu kai na aikin da nake yanzu a haka remote job ne. Manufa ban da office ɗin da zan je, akwai office zan iya zuwa in na ga dama, amma a kwance nake zan yi. So kuma duk yawanci ayyuka da suka shafi harkar artificial intelligence da yawan su remote jobs ne. So yanzu kana nan ba sai ka jira aiki a Najeriya ba, za ka iya a Ghana, za ka iya a Kamaru, za ka iya a America, za ka iya a Ingila. Kuma matasan mu da yawa suna yi, sun samu wannan dama maki. So ko muka kalli shi wannan fuskar kaɗai, so kai tsaye kenan akan mutane ba kan ƙasa gaba ɗaya ba. Mu gaskiya ba ranar gama manufa, burin mu mu ci gaba da yi. To amma abin da muke yi kuma wanda ya fara fitowa fili shine ba sai mu kaɗai ba, ba wai riƙe ilimi muke ba, koyarwa muke. Duk abin da muka sani koyarwa muke, kuma waɗanda muka koya musu su ma koyarwa suke. Da yawa daga cikin wanda yanzu next a wannan da muka gama kowato ɗina, da yawa daga cikin malam watan tutors ɗin ɗaliban mu ne, kuma a na gaba wasu ɗaliban namu ne. Ko so muke mu ce kai in ka je garin ka kai ma yi. So mu ba za mu daina ba dan wasu na yi. To amma ba burin mu ba ne ya kasance mu muke ta yi gobe jibi, ba za mu daina ba, za mu ce mun gaji ba, amma kuma so muke ta bunƙasa, ya zama spiral ne, nan wannan yayi, nan wannan yayi, kowa ya ɗauka. So muke muka kowa iya kasuwa nan ba ta da iyaka, sai dai ka ce baka iya ba, amma kowa akwai inda zai ci abincin shi.
Yanzu akalla kun yayi ɗalibai nawa?
So to gaskiya zan ansa ta ɓangare biyu. Ban nan dai da farawa kuma da ba mu mata fasali ba na yayewa, so ba mu da wani ƙididdigan, amma mun daɗe muna yi. So amma daga baya da muka fara samun ɗan tagoma shaka, ɗan taimako da abin da za a yi running abin, sai ya kasance muka mai da shi structure sosai na makaranta. To shine muke zango na biyu. Amma ba kafin wannan mu fara zango da zango ko tsina, mun bi shekara 3 ko 4 muna yi. So amma lokacin kurin ba ma ƙididdigewa.
Zuwa yanzu wani ƙalubale kuka samu a tafikantar da wannan makaranta?
Babban matsalar mu, muna sa lokacin mu da yawa da effort ɗin mu da dukiya wurin yi, Mu ɗauki mutum 100, mutum 50 su gama. Wani abu yana bata mana rai. Ni idan akwai babban matsala ita ce, it's okay idan muka duk wanda bature haka muka hira su cewa suke kun yi bala'in ƙoƙari, ai mu ba ma iyawa saboda MOOC ake ce musu a irin abubuwan nan, completion rate, cewa yau kasa mutane da su iya gama bai wuce kaso 20 ko 30. To mu ko da shi na ya fa 50. So muna yin abin da is not common, irin ba faruwa yake ba a cikin mutane, amma duk da haka mu ba ka muke so ba, so muke mu ɗauki mutum 100 mu yayi 100. Wannan abu ne yake da bala'in wahala, to amma mu haka muke so.
To a ƙarshe, menene saƙonka ga matasa?
So na ji daɗin wannan hirar saboda za a ɗauke ta, za a yaɗa ta, matasa su ji. So wanda bai sani ba ma ya sani. A cikin abin da muke yi akwai tagomashi, muna koyawa, kowa ya zo ya koya, kuma za a iya jin labarin waɗanda suka yi, ana ɗan basu ɗan wani abu haka na sayan data, ɗan wani ɗan tukuici ko wani abu haka. So amma ba sai da wannan ba, ilimin nan ya fi abin da muke bayarwa amfani, ya fi komai. Wannan muna bayar da mu insan da mu kwaɗaita wa mutane shi, amma ilimin ya fi amfani. Komai ɗin a buɗe ki. A yanzu kana so ka je ka koyi komai, akwai shi a YouTube da page mu, kuma muna sa ran za ku ya haɗa za su gani. Amma komai a buɗe ke, matasa su zo su yi amfani da wani abu. Duk abin da muka classes mun yi recording, mun sign, duk wani lecture note, duk wani example, komai yana nan a buɗe, kowa ya je, ba sai da mu ba, tunda already an yi recording, zaka kalla, zaka ga bayanin da zaka komai. Kuma duk wanda ya tambaye mu ga ake kaza, za mu koya mai. So kar ka ce wai sai mun ce mun baka scholarship. Shi wani abin da kirfi kawai za mu ɗan baka ɗan wani ɗan canji, amma ko baka cikin wannan, ilimi mai amfani ne, ka je ka yi amfani da shi.